Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kuna lafiya. 5T community, 5T alkhairi. Allah ya ƙara sada mu da alkhairin da ke ciki baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. A gurguje zan muku bidiyo akan abu biyu wanda yake akan abu ɗaya na so in yi, amma zan yi akan abu biyu. Maganar editing email, an gane ko? Kowa ya saka wanda yake so. So yanzu za mu yi ƙoƙari mu yi shi insha Allahu ta'ala kamar yadda kuke gani. Sannan abu na biyu na ɓangaren AI ɗin nan, mutane suna ta tambaya. Akwai wani kwanaki da ake sakawa a ce maka AI zai maka compressing zuwa kwana kaza. To yawancin mutane suna samun ruɗani a gurin. So yanzu za mu yi rectifying, bari mu je mu yi login account ɗinmu insha Allah. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan yi login account ɗina. So masha Allah, na yi login account kamar yadda kuke gani zai buɗe. Za mu jira shi ɗan jim kaɗan. So alhamdulillah, a inda na ce zan yi maganan a AI, an gane ko? So nan gurin, dan Allah ku kalla sosai. Yes, you have qualified level 1, 1x10, daga 1 zuwa 10, an gane ko? Level 1 kenan. Wani zai ga saura kwana 10, wani zai ga saura kwana 100, wani zai ga saura kwana 5, wani zai ga saura kwana 20. Abin da ake nufi a wannan shine, kamar yadda kamfani ya baka shawari, ka samar da mutum 10 a ƙasanka direct. Wanda yake wannan mutum 10n su za su taimake ka gurin kawo maka mutum 100 na biyu, ma'ana level 2, an gane ko? To, a nan sun saka kwanakin da in baka sa ba, misali a ce ka sa mutum biyar, shida ko bakwai, a wannan kwanakin da suka sa idan kwanakin ya ƙare, an gane ko? I think one month ne. Idan kwanakin ya ƙare, za ka ga an rubuta maka mene? An rubuta maka an kwashi mutanenka, an gane ko? Kwanakinka ya ƙare gaba ɗaya, mutanen da kake da shi tunda ba su kai 10 ba. An kwashe an bai ma upline ɗinka su. Yanzu duk abin da account ɗinsu yake samarwa gurin yin trading, upline ɗinka za a dinga tura ma ko upline ɗinki. Abin da aka su suke samarwa, ba fa abin da account ɗinka yake samarwa ba, ku fahimta. An gane ko? Abin da su in an yi trading ake cire maka wani abu. To tunda baka samu mutum 10 ba a wannan lokacin an cire. Amma account ɗinka zai ci gaba da buga playing matches ɗin da aka baka. An gane ko? Amma yayin da ka samu ka cika wannan mutanen suka kai mutum 10, to za a dawo maka da mutanenka a ce ma ka yi qualify wannan mutum 10 nan gurin kamar yadda kuka ga ya nuna nan level 2 ne. An gane ko? Nan level 2 ne. You have 11/11 in level 1 now. A level 1 ɗina, okay, ina da mutum 11, an gane ko? So a nan ɗinka wannan level 1 ne still. A nan ɗinka shine level 1. Ina da mutum 11 a level 1. Work for level 2x 100 in 120 days. Kun ga level 2 yana da mene? Yana da wata 2. Level 1 yana da wata 1. Suka ce you have 37 in level 2 now. Ina da mutum 37 a level 2 ɗina a yanzu. An gane ko? Level 2 AI help start by 2025. Mene? First 13 ga wata, an gane ko? January 13 kenan. AI zai maka aikin sauran. Ba ruwanka, kawai abin da kamfani ya ce ka samu ka cika level 1 da level 2 ɗinka idan ya samu. Wasu suna matsa ma kansu dole dole sai sun yi qualify wannan. Wannan fa ba dole ba ne, ku fahimta. In kana so ka samu kuɗi a FTU to ka tashi kai networking hani'an. An gane ko? Wanda kuma ya ga bai zai iya ba, kar ya wahalar da kanshi. Iya aikinka iya samunka, babu cuta babu cutarwa a wannan business ɗin. In ka tashi kai aiki za ka ga sakamako mai kyau. Ba a banza mutane suke samun dala 200, 500, 300 a kullum ba. Aiki suka yi, suka tsaya suka fahimci hidima kuma suka fahimtar da al'umma. An gane ko? AI will help level 3 and 4 and 5 for you. AI zai taimake ka gurin samar da level 3, 4, 5. An gane ko? Please continue sharing to qualify AI compress. Ka ci gaba da sharing abubuwanka. Mutane za su yi joining community naka da sauransu. Allah ya datar da mu, wannan kenan. To sai mu danna nan sai mu yi back. Mun yi bayani akan wannan. Masu tambaya a wannan, insha Allahu ta'ala kun samu amsar tambayan ku. So masha Allah, sai mu tafi nan guri na biyu inda za mu je mu mene?
Inda za mu je mu abin da ake ce ma editing email ɗinmu. An gane ko? Wanda yake wasu da yawa sun yi kuskure wurin saka email. Sai ka ga basa samun notification a email. So sai mu taɓa wannan abin da ake ce ma account. So bayan mun taɓa, sai mu ƙara taɓa wannan inda aka ce edit account ɗin nan. An gane ko? So masha Allah. So kamar yadda kuke gani, edit account ba a canza abu biyu, suna da nickname. An gane ko? Suna mene da nickname ba a canza su. Amma za ka iya sa address, za ka iya sa account number. An gane ko? Da a wurin editing ka sa address ɗinka, ka sa account number ka. Na biyu, ka zo kan email ɗinka ka canza shi in ba ka buƙatar shi. An gane ko? Wannan kenan. Na uku, ka zo kan number wayanka ka canza ta in ba ka buƙatar shi ko kuma ka yi kuskure. An gane ko? Nan ma still za ka iya sa bankinka. An gane ko? So bayan nan in ka taho za ka iya sa wallet address ɗinka na TRC20 idan kana so ka dinga withdraw akan TRC. An gane ko? Beneficiary name, an gane ko? Za ka sa sunanka na bankinka a can bayan ka saka banki da sauransu. To shi kenan, wannan shine yanda ake editing. An gane ko? Duk abin da ka taɓa a nan ka ga zai gogu ko za ka iya wannan ɗin shi, to za ka iya canza shi. Ana fahimta? Bari in gwada canza wannan email ɗin. An gane ko? Sai in ce save. So ku kalla. Ba wani wahala, ba wani wannan. You have successfully edit your use profile. Yanzu na yi editing use profile ɗina. An gane ko? Na mene? Na canza email ɗina. So kamar yadda kuke gani a nan, ku kalla, za ku ga email ɗina ya canza a maimakon ɗayan. Haka zalika number ta in ina so in canza ta. Wannan shine. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ina mana fatan alkhairi, fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.